Barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu free unlimited data. Wannan wadda za ku ji mutane da yawa suna maganar ta. To wasu ban san yadda za su same ta ba, wasu kuwa sun sani. Ok, to yanzu yadda abin yake, ni ma gashi nan za ku ga yanzu na ci 3.4 gig. Na ci datan nan ɗazu, gashi nan kuma na ci da yawa sosai ma. To gashi nan unlimited ne za ka ci ta a ko me za ka ɗauko. Tunda yanzu dai tana aiki kafin su disconnect ɗin hanyar. Za ka iya ci ko data nawa kake so, ko nawa ne za ka iya samun ta. Ok, to yanzu way ɗin da za ku bi akwai, za ka iya downloading ɗin wannan HA Tunnel, wannan apps ɗin. Sannan za ka iya using da Stark saboda duk suna working. Za ka iya using da Stark. Ok, to yanzu idan ka buɗe Stark ɗinka, kana buɗe shi abin da za ka fara yi, za ka yi updating ɗin files ɗin. Ka gani already na yi updating ɗin nawa. Za ka taɓa alamar nan update, to zai duba idan ya yi to normal zai maka updating ko bai ba zai wannan. Ko ba haka ba zan ajiye muku link ɗin files da za ku sa wa HA Tunnel ɗinku. Bari in nuna muku da za ku sa files ɗin. Ok, bari mu fito daga cikin Stark ɗin. Ok, yanzu ga HA Tunnel ɗina nan, bari in sa mai stop. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ka ga yanzu, kun ga yanzu na tsai da shi, normal ya tsaya. To bara na nuna muku yanzu abin da za ku yi, za ku iya using da haka. Yanzu kuka da zarar kun yi downloading ɗin shi, za ku danna alamar wannan ɗan icon ɗin. Ok, dama already zai zo muku a haka ne a wannan icon ɗin haka. Sai ku ɗan haka, sai ku update ɗin shi. Za ku taɓa nan alamar nan ɗin nan. To sai ku taɓa alamar gashi nan check update. Kuna taɓa zai yi searching, ya searching, to zai muku update ɗin tools ɗin. Kafin kai wannan abun sai ka ɗan samu data a layin ka na MTN kamar MB haka 20 haka ko 10. Ko ya ne take data da yau data ɗin updating ɗin tools ɗin. Gashi nan yanzu babu wani update, amma dai kana yi zai buɗe maka nan. In farko ne ba zai buɗe maka shi kamar haka ba. Ba zai buɗe maka shi kamar haka. Bari in gwada cloning ɗin sai na gwada baku example. Kun ga da ke farko ne ba zai taɓa buɗewa ba. To kana buɗe shi sai ka yi update ɗin tools ɗin, kana update ɗin tools ɗin, to za ka iya using da tools ɗin sai ka nemo unlimited data a nan wajen. Za ka gani ga ta nan MTN 49 MB 50, sannan ga ta nan tana ina unlimited ɗin. Ok, ga ta nan unlimited. Ga ta nan 2022, sai ka yi connecting. Kana connecting za ta yi. Bari na yi connecting ku gani. Ok, kun ga har ta yi connecting, har ta yi. Za ka iya kuma cancel sai ka yi import ɗin tools ɗin. Ga tools ɗin, bari na sa gashi nan, za ka taɓa alamar import ɗin gashi nan, sai ka taɓa na farkon nan. Ok, bari ta wuce. Za ka je ka nemo shi a inda yake a wannan a directly wajen da yake, sai ka je ka yi import ɗin shi. Kana import ɗin shi, alal misali ko ba ka da data no way kuma dai ya ne sai za ka samu data da za ka yi updating ɗin wannan abun. Ok, za ka iya importing ɗin shi files ɗin. To yawanci files ɗin ana iya samun shi yana zuwa da .txt. To shi kuma files ɗin HA Tunnel yana zuwa da .ha. Bari in duba shi mu gani. Ok, yana nan wajen. Bari in duba muku shi. Bari ku gan shi. Ok. Bara ya wuce na nuna muku shi files ɗin shi yadda yake zuwa. Maybe in kai downloading ɗin shi bana tunanin ko zai iya buɗe maka, bari dai ku gan shi. Bari mu fito. Shiga cikin download. Ok, to bari ku gan shi. Yauwa, gashi nan. Yauwa, .hat ɗin nan. To normally in kai downloading ɗin shi zai iya zuwa maka da .txt a gaban hat ɗin nan. Bari ku gani. Zai iya zuwa muku da gaban .txt. To za ka yi rename ɗin shi ne sai ka gashi nan iya zuwa .txt kamar haka. To sai ku dinga dot, ya zama file kenan. Bari ku ga, to yanzu za ka ga ya canza kala ina ma. To kuma in kai import ɗin shi ba zai taɓa shiga ba. Dole sai ka mai da shi dot Wannan .hat ɗin nan shine na HA tunnel kenan. Sai ka import ɗin shi, kana sa shi normal successful za ka ga ya hau. Kana hawa sai ka connecting ɗin wannan ɗinka. Sai ka connecting. Yana ina? Yauwa, gashi nan. Dot ba zai ba sai kai. Ok, bari in cire, sai ka ɗan yi delete har kawai za ka delete, sai ka danna OK. Kana danna OK, to sai ka import ɗin shi. Bari mu koma cikin HA tunnel ɗin. Ok. Bari in sa stop. Na riga na yi connecting. Ok, yauwa, bari mu danna alamar import, sai mu danna import confirm. Ok, sai mu taɓa nan, sai mu scrolling. Ok, ga mu a cikin download ɗin. Bari ku ga na nemo shi, kun gan shi? Gashi nan MTN Unlimited, sai ka taɓa kan shi. Gashi nan zai ce ka sa password. To zan ajiye muku password ɗin a ƙasan bidiyon nan, zan sa muku password ɗin da comment na farko. To in ka shigo sai ka ɗauki password ɗin sai ka sa. Kana sawa zai ce import successful. Ok, to shikenan zai wuce. Yanzu na manta security ne gaskiya. Akwai inda, amma yanzu bari zan je na ɗauko shi, to zan sa muku shi a ƙasa da link ɗin files ɗin da link ɗin wannan ɗin, komai da komai. Kana import, kana sa password ɗin, to zai import successful. Yana yi kawai sai ka danna connect. Ok, bari ku gani ya connecting. Ok, yauwa, to kun ga successfully ya connecting. Shikenan, baka da wani matsala in zaka iya duk abin da zaka yi da ita. Ko me kake so zaka yi. Bari ku gani muku example. Na nema ne. Bari ta fito. Zaka shiga duk inda kake so, TikTok ne, wane ne, ko ina ne zaka iya shiga. Bari na shiga TikTok. Ok, gashi nan ma farko. Za ka yi downloading, za ka yi browsing, ko me kake so za ka yi da data. Kana so sai ka ɗebo. Ni ma series na samu guda na je duk sai da na sauke su. Bari ya wuce. Kai, wait, ta ce a take hotspot ne a buɗe. Nan na yi connecting ɗin shi da system ɗina ma. Ina shan data a cikin system da waye da waye. Ok, nan ta gama live ɗin. Kai. Bari ya wuce. Ok, yauwa. Kun ga normal ya wuce TikTok? Kun gani? Ko me kake so za ka iya ɗaukowa. Ina rage volume ne. Ok, da kun gani za ka iya download ɗin koma me kake so. Ok, to shikenan dai, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon.